Watan Ramadan da yin aikin hajji kamar yadda suka yi bara. Ya Allah, shi mana mafita mai albarka. Yana tunatar da mutane ne da su yi addu'a, saboda azumin ya yi kusa ko? Kuma bayan azumin ma akwai hajji. Yana tsoron kada abin da ya faru bara ya sake faruwa. Ubangiji muke roƙo ya sauƙaƙa wannan al'amari, ya sa kada wannan abu ya sake faruwa. Allah ya sauƙe mana. Muna godiya da tunatarwa. Wani ya ce, Malam, assalamu alaikum. Malam, wankan janaba ya kama ni da asuba, ban samu, wato ban sami, to, ban san da, ban gane da wannan ba. Ina gani yana so ya ce bai samu ya yi wanka ba saboda sanyi, sai na yi tsarki, na yi taimama, na bi sallah, da gari ya waye na yi wanka. Ya halatta? To, ai ka riga ka gama komai, ka yi ma kanka hukunci, baka tambayi malamai ba. Yanzu in ya ce ya haramta, ya za a yi? Ya gama yi ma kansa hukuncin komai. Ita janaba akwai wacce take samun mutum, akwai wadda kuma mutum yake samarwa, amma bai gaya mana ya aka yi ta samu ba. Ko shi ya sama ma kansa, ko kuma samunsa ta yi. Janaba irin wacce take samun mutum shine wato ya kwanta bacci ya mafarki. Wannan janaba ce ta samu, amma mutum ya je ya sadu da matashi, to shi ya samar da janaba, ba janaba ce ta samar da shi ba. To wacce ce a ciki wadda ta faru? Domin in wacce ka samar ma kanka ne, baka ji tausayin kanka ba wajen sama ma kanka janaba, to kar ka ji tausayin kanka kuma wajen wanka. A ko ba haka ba ne? Amma idan samun ka ta yi, a can baka ce akwai sanyi ba, sai a nan wajen wanka, a nan ne za ka ce akwai sanyi. To shi yasa mai Ahalari ya ce, in dai janabar kai ka samar ma kanka, to kafin ka sama ma kanka ka tanadi ruwan wanka da abin dafa ruwa kafin ka yi. To duk ka tsallake wannan, watakila watakila kuma kwantawa ya yi bacci kawai ya yi mafarki. To sa'an nan sai ya ce ya yi tsarki. To tsarkin me ya yi da janaba? Wace tsarki kai? Cewa aka yi, inda za ka iya tsarki ka zuba ma kanka ruwan sanyi, to ai sai ka zarce. Cewa aka idan ba za ka iya amfani da ruwan ba, to ba wanda ya ce sai ka yi tsarki, kawai aka ce ka buga ƙasar ka, ka yi taimama, ka je ka yi sallah. Sannan na uku ya ce sai ya yi taimama kuma na bi sallah, ya je masallaci kenan. Saboda ai, to ana bin sallah ne daga ɗaki? Ai duk malamai ba su ta yadda da wannan cewa za a bi sallah daga ɗaki ba, sai dai ka fito ka je masallaci, in ya cika ka tsaya a haraba. Amma kana gidanka ka bi sallah dan lasifika tana kawa, shi ma ba a yadda da kai ba. In haka dai duk masallatai ba za a je ba kenan, sai kowa ya zauna a gidansa ya ta bin Allahu akbar, Allahu akbar. An ce rabbana wa lakal hamdu, yana ɗakin matarsa, watakila suna ma jere yana Allahu akbar. Amma ba a yadda da wannan ba, fitowa za ka yi. To idan ya ce na bi sallah, ya je masallaci, kuma mai janaba baya shiga masallaci. Kaga abubuwa wajen huɗu ya tattara a cikin tambayar, amma yana kallanta kamar da sauƙi, ba sauƙi a ciki.
Idan kai ka samar ma kanka janaba, to abin da musulunci ya ce ka tanadi ruwan ɗumi ko abin dafa ruwa, shikenan sai ka je kai wanka, ba wanda ya ɗora maka yin taimama a nan. Idan kuma janabar samun ka ta yi mafarki kai, to kuma ga sanyi, to an yadda ka yi taimama. Kuma idan ka yi taimama sai ka sallaci sallarka, saboda mai janaba an hana shi shiga masallaci. Kun san babu abin da yake hana annabi karatun Alkur'ani sai janaba. Ba a bar wasa ba ne da za a yi ta abin nan ɗinta. Wani malami ma kaga cewa yake da ya zo da aka ce wanda ya sadu da matarsa amma yana son ya sake komawa ya sadu da ita, to ya yi alwala. Haka annabi ya ce. Ko? Amma kwana tangaran har abin nan gari ya waye, ya ce idan ka mutu fa ka mutu da janaba. Kuma zuwan ka lahira da janaba akwai wata matsala, domin wanda zai maka wankan gawa ba wankan janaba yake ma ba, kuma baka gaya masa ba. Ka mutu kuma baka gaya masa ba. Yanzu ka je lahira baka yi wankan janaba ba. Wani malami ya yi ta yin maganganu akan wannan. Kun ga hatta Hanzala, wanda shi yana saduwa da iyalinsa ne, sai manzo Allah ya shele ya ce a fito a tafi jihadi. Bai gama saduwan bai ba matar haƙuri, ya ce zai tafi. Ta yi haƙuri, maganar saduwa ba zai iya ƙarisawa ba. Ya tafi, kuma da ya je sai aka kashe shi. Amma da aka kashe shi shahada, saboda kada ya shiga lahira da janaba, sai Allah ya ce wa mala'iku ku je ku masa wanka. Sai da aka masa wankan janaba, dan manzo Allah ya ce na ga mala'iku suna yi masa wanka, na tambaye su mai dalili, suka ce yana da janaba a jikinsa kuma ya kamata su masa wanka. To kai fa, wa ka gaya wa? Na? To saboda haka a iyalinsa ai ba za ta faɗa ba. Iyalinsa ba watakila ba ma zuwa gurin wankan za ta yi ba. Eh, irin yanzu yadda mata suke da tsoro don ka mutu kana mijinta ta zo ta maka wanka, ai sai ɗaiɗai mace ta wanki mijinta. Saboda annabi ya ce Aisha in kin mutu ni zan miki wanka. Ba laifi kuma mace ta yi wa mijinta wanka, saboda yana dare ma suna yi tare. Ko kai baka yi da matarka tare? Baka yi? Ya kai shiru. Saboda ai ku matsalar ku shine duk rayuwar aure kuma yadda ita kamar Yahudu Yahudu ne. In mutum kuka ga yana kaunan matar shi ma sai ku rinka cewa haka wannan ko dan boko ne ko ba Yahudu ne ko habga dai. Amma aure kayan folewa ne. Zauna kawai ka ce matarka ta ma wanka, ko kuma ɗebo bokitin nan ayi su, ku rinka yin wanka tare kai da ita, ku ci abinci tare, ku yi wanka tare, ku yi kenan ku yi kwalliya. Ba ka yi ko kana yi? Ba ga irin ƙauyancin ba. To saboda haka mai janaba bai zama a masallaci. Amma dai kaji yadda abun yake. Idan mutum janabar sama masa shi ya samar da ita, ya tanadi abin wanka kafin ya samar da ita. Wannan shine abin da yafi. Idan kuma samunsa ta yi, to shikenan yayi taimama. Na'am. Wani ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙarawa malam lafiya da imani. Tambaya ta ita ce, malam ya halatta in rashin lafiya ya yi tsanani ga mutum zai iya haɗa salloli? Kun ji tambayar ko? To idan rashin lafiya ya yi tsanani ba a haɗa salloli, ba za a haɗa ba, saboda ai baka san wacce sallar da ka haɗa ma in za ka je gurinta ba, kuma sai ka isa lokacinta ne take zama wajibi a kanka. Yanzu misali ciwo ya yi tsanani wato da azahar, shi kenan sai ka jawo ka haɗa la'asar, ka kuma in ka mutu kafin la'asar ɗin ba, ba wanda ya sa ka waccan sallar ai, ko akwai wanda ya sa ka? Babu.
In daga yin azahar ka mutu, to la'asar Allah ya ɗauke ta, shikenan ba kai, sallar ka ta ƙare. In an karɓi waɗanda kai a baya shikenan. To amma inda ake a haɗa sallah ta rashin lafiya, akwai wani littafi da ake kira fiqhul azar, wato fiqhul masu uzuri. Shine an san cewa daga azahar ciwon sa yake tashi, a al'adance an saba ciwon yana tashi kuma baya samun sauƙa shi wannan ciwon sai bayan sallar isha ko bayan sallar magariba yake sauka. An riga an san haka. To malamai suka ce idan ya kafin ya tashi zai iya yin sallar azahar da la'asar, saboda lokacin da la'asar za ta zo ciwon ya tashi kuma ba zai saukan masa ba. Wannan an yadda, ina fata an fahimta, ciwon yana tashi yana sauka. Ko kuma misali suka ce za a yi wa mutum tiyata kuma ba zai farfado ba, gashi azahar ta zo, la'asar ma ba zai farfado ba har magariba. To suka ce ya halatta ya haɗa sallar azahar da la'asar saboda za a yi mishi tiyata, domin ba a tsammanin mutuwa. Amma ciwo ya tsanani, abinda ake tsammani mai mutuwa. Ina fata dai an fahimta. Akwai fiqhul a'zar, yana nan littafi ne wanda an yi shi duk matsalolin likitoci da jinya an tattara shi a ciki, har abin da za su yi wa mutum allura ya zama kamar ko yana ko maye yake yi ne ko mene ba sani ba. Na? A bayan ɗauke zafin, ai akwai wadda in an yi allura mutum bai san inda yake ba, ko? To ita mai sunanta? Anesthesia da Hausa? Mai sunanta? Allurar bacci ko? Kuma ai in bacci ne kuma yana da uzuri, amma nan kuma kaga ba bacci bane ake, ko bacci ne? Yawa, sai a zo a ce yayi bacci har an masa tiyata? Ala ayyati halin dai ku kuka wannan dai sun ba da shi a matsayin uzuri. Wannan kuma yana cewa magana akan promotion da ake yi wa ma'aikatan gwamnati da ba a ƙara musu kuɗin, wato promotion without implementation. To ina ga kamar an yi sallah ne ba alwala ko? Wato sun yi alwala, sun yi sallah amma ba alwala. To me amfanin wannan sallar? Ka gaya mun tana da amfani? Kawai ka zo ka kama sallah ba alwala. To an yi promotion without abin implementation. To ai ba a yi promotion din ba. Babu ai. Ai ba a yi komai ba. Takarda ce fa kawai aka baka. Ba abin da ta ƙara ma. Sai ma sun ƙara maka shara a gida, ko kuma sun ƙara maka tara emblem kawai ka cusa a cikin doguwar emblem ka zauna. Ba a yi komai ba kenan, ko an yi? To ban san abin da dai na sani, aikin gwamnati yana tafiya ne bisa ƙa'ida. Haka ne? Bisa ƙa'ida. Promotion ɗin nan ba a yi ma sai ka samu wasu shekaru. Ko shekara 3 ko watakila, amma dai a ƙa'ida shekara 3 ne ko? Za a biyu? A uku dai malam. Shekara 2? Akwai masu biyu ko? To amma dai shekara 3. Kuma dama idan an maka promotion bayan shekara 3 albashinka zai ƙaru. Ko? Sannan matsayarka aikin zai ƙaru. Da step naka zai ƙaru. To inda za a baka takarda amma wannan ba a yi ba, ta na ga ana gidan jiya ne. So ba a yi promotion ba.
Saboda haka kenan kamar su daina ba mutane takardu inda ba kuɗi. Ko takardar dama kake so? To kuma me yasa gwamnati za ta ci amanar wannan ma'aikatan? Ko kuna ganin kalmar ta yi zafi? Ai cin amana ce. Saboda ai agreement aka yi. Agreement aka yi da kai, in dai ka tsaya ka yi aikin ka cika shekarun sai a ma promotion kuma a biya ka. Saboda wannan shine agreement, yarjejeniya ce. Har lokacin da za ka kai wani level na ce ka zo retire ko shekaru sun zo ka yi retire. To yanzu a ce ka yi shekara 30 da wani abu kana service. Misali, duk waɗannan ƙa'idojin ka taka, amma har yanzu a ce akwai wani promotion da dacen amma kuma har yanzu gwamnati ba ta biya ba. Yafe mata kai ko bashin yana nan kanta? Ni da na san ba yafewa za ka yi ba. To ya kamata gwamnati ta biya. To yanzu ba ma wannan ba, za ka gama masu promotion waɗanda sun bauta ba ƙasar sun yi wahala, to su ma ba sa samun kuɗin. Balle kai da ka zo yanzu kana cikin system ɗin. Amma ba na jin gwamnatocin nan za su yadda su gama aikinsu da kwamishinoninsu su ba su biya kansu wannan albashin ba. Ba na jin suna yin haka. Idan akwai adalci, yadda yanzu aka sa 'yan fensho a kan layi ko? To duk gwamnan da ya sauka shi ma sai ya bi layi. Ko ba haka ba ne? Yawa, shi kenan ka gama 2000 ko? Ka gama gwamnanka. To kuma wanda ka biya su shine a kan layi suna 'yan 1997 misali. Ko? To shi kenan sai a yi ta biyan su. Yanzu gwamna ma da ya sauka 2000 shi ma ya iso kan layin 2000 sai a fara biyansa. Kaga wata gwamnati ne za ta biya shi. Amma suna yin hakan? To me yasa ma'aikaci ake masa haka? Kai da ka zo mai mulkin shekara 4 ko mai shekara 8, wanda yake sabis shekara 36 baka biya shi ba, ko 35 baka biya shi ba, kuma kai da ka zo kai shekara 4 ka biya kanka. Yanzu sai mun ce maka kayi zalunci? Sai an gaya maka? Kai ba za ka kira kanka da kayi zalunci ba? Ko kuma sai mun kira ka mun ce kai mai son zuciya ne? Kai ma ya kamata ka ce ma kanka ai mai son zuciya ne. Ko ba haka ba ne? Sannan me yasa za a yaudare ni a bani promotion ba za a yi implementation ba? Ai an yarda da ni ne aka yi promotion din ko? Don sai an bi ƙa'idoji, sai an bi wane ne, in ma baka cika AFAS din ba a ce a jira, tura masa ya kawo AFAS. To sai a je a kawo. Ko? Duk ba ƙa'ida ba ce? Yawa. Kuma ana jin AFAS din ma kamar sayarwa ake yi. Ita gwamnati ta samu mai rabano? Ko ba haka ba? Sannan akwai ma'aikaci da ya ci wata guda ba a zare haraji ba a cikin albashinsa? To don me ba za a yi implementation ba? Mu gaya mu kanmu gaskiya. Akwai ma'aikacin da wata zai zo a bashi complete a ce yanzu mun manta da cire ma haraji? Ku yi magana mana, ko ba ma'aikaci ne a nan? To me yasa aka manta da implementation? Ɗan abin da za a ƙara maka shine ake ƙyashi. Dan ina ga kamar ƙyashi ne, ni na san ba wai kuɗin ba ne babu. Don cikin harkokinsu ba abin da ya tsaya. Ko yanzu buƙatar su ta kama za su iya chatin ɗin jirgi ma su yi tafiye-tafiyensu, ko ba haka ba ne? Mutum shi kaɗai ya ɗauki hayar jirgi, ko matar shi babu a ciki. To sai kuma wannan ɗan implementation ba za a yi ba? So in gwamnati tana son ma'aikata su tsaya yadda ya kamata shine duk haƙoƙinsu ta riƙa ba su. In ba su yi aiki ba ta caje su. Ko? Wannan ita ce gaskiyar magana. In ba su yi ba su a caje su. Amma idan ka yi to a biya ka, ko watul ujura ne. Ko? Kabula an yajifa arqu. Ka biya ma'aikaci tun kafin guminsa ya bushe. Haka manzo Allah ya ce. Dan haka ni a gona ina ganin in dai farar takarda ce da rubutu, Aka yi wani ya sa hannu ya baka, ko SO ne ko wane ne, aka yi aka baka, babu kuɗi, to takarda suka baka, ba magana promotion, kana nan a gidan jiya. Ba nan kake ba? Tambayar ka nake, a gidan jiya kake, ba abin da ya karu ai. To inda haka ne a rubuta kai ne gwamna mana, in zai yiwu. Inda takarda ce shikenan sai a rubuta a ce Your Excellency kai ma, wancan shi ma Your Excellency. Ba implementation. Ka je kan cross ɗin nan ka tsaya ka ce kai ne gwamna, su kawo ma mota in baka sha duka ba. Allah ya sauke. Gaskiya dai kam gwamnati ta rinka abubuwa, kuma waɗanda suke cikin system ɗin ba su ne suka fi zama abin tausayi ba in za mu faɗa tsakaninmu da Allah. Wallahi waɗanda suka yi ritaya nan sun fi kowa zama cikin tausayi, saboda shekara 30 da wani abu kana yi, kuma ba a biya ka ba, kuma ba abin da ka iya. Wannan aikin shi ka iya, kuma an maka ritaya, an cinye ƙarfinka, duk komai naka, ƙarfinka duka ya tafi. Ga ka da yara ko ga ka da wasu nauyi, amma ba a biya ka ba. Wannan shine ya fi tsanani. Kuma wallahi gwamnatocin nan su sani, wallahi tallahi Allah sai ya tambaye su. Ba makawa, wallahi za a tambaye ku. Yawa ba za ta yi daɗi ba, amma dole sai an gaya ma. Amma wallahi Allah zai tambaye ku. Don ba abin da ba sa yi, ba su daina komai ba. Illa iyaka kawai ma'aikatan aka durƙusar. Saboda su ba yadda za su. Komai yana hannun waɗanda yake hannunsu. A ji tausayin bayin Allah. A ji tausayi. Wasu ma wallahi yanzu in za a samu sun mutu. Ni na san wadda mun yi aikin tare da shi. Ba yadda bai bi ba. Ni na taɓa ma bin kadunsa akan wannan abun. Wasu shekaru na taɓa bin kadunsa har ofishin da ake yin wannan abun naje. Saboda ina kallonsa na san yadda yake. Kuma wallahi har bayan ya yi ritayar ma zuwa wurin aikin yake volunteer. Na sani. Ba yi da lafiya yana kwance, abun babu. Saboda waɗannan abubuwa da na sai buhun masara na je na sauke masa washe gari sai ya fito. Da yana kwance a gidan, amma yanzu ya mutu. Ya mutu kuma ba na tsammanin an biya shi. Na yi aikin tare da shi. Kaga ya mutu yana jin haushi. To gwamna, karka yadda ma'aikaci ya tashi a gaban gwamnati yana a gaban Allah gobe kiyama yana tsaki, yana cewa ha. Billahi lazi, saboda kaga duk abin da za a maka wallahi ba zai tausaya maka ba. Ha, gara a gaya musu maganar gaskiya guda ɗaya ce malam. Yawwa, ka yadda ma'aikatanka su mutu da wannan tunanin cewa za su yi kwafa a gaban Allah cewa haka suka baro duniya suka taho da haƙƙinsu a can, kuma akwai halin da za a biya. Ba abin da yake sa albarka kamar ka taimaki mai rauni. Kuma duk retired ɗin nan ka gaya musu suna da rauni, saboda ba inda za su yi wallahi. To sa musu farin ciki shi yafi komai. So haka a yi ƙoƙari a biya su. Yawa, mu kuma da muke kai muna ana ba mu takarda an kiya implementation. To ni inda wata takardar ta shigo zan fara magana. A? To shi kenan. Yawa, saboda haka duk waɗanda aka ba su promotion a yi implementation. Allah ya taimaka, Allah ya sauƙaƙa abubuwa. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Alkhamis, abu na biyar wadda aka ce ya halatta ka yi gibar mutum. Ina jin dai mutane ba su manta da maganar giba ba, shine ambaton mutum da abin da baya so. Mun ba da misalai da na ɗaya, da na biyu, da na uku, da na huɗu wanda ya karkasu zuwa gida-gida. Kuma dukkan waɗannan abubuwa ɗin suna nan a cikin mutane, ko da ba su san dai cewa hukuncinsu haka yake ba. Na biyar shine Inda za ka yi gibar mutum ka ambaci wani abunsa da ya yi baya so, kuma ba ka yi laifi ba a gurin Allah, shine an yakuna mujahiran bi fisqihi. Mutum ya kasance yana fito a fili yana bayyana fasikancinsa. Mutum ya fito fili ya rinka bayyana fasikancinsa a fili. Za ka ga wani baya jin kunyar ya rinka wasa da mace ba tasa ba a gaban mutane. Baya jin kunyar ya taɓa jikin wata mata. Baya jin kunyar ya ta ruga ashar bainar jama'a. Baya jin kunyar ya ci mutuncin wadda duk zai ci mutunci. Baya jin kunyar ya rinka munana abubuwa waɗanda kowa yana ƙyamarsu. To wannan shine mujahiran bi fisqihi, wanda ya bayyanar da fasikancinsa a fili, aw bid'atuhu, ko kuma ya bayyana bid'arsa a fili. Ya faɗi abubuwa addini bai yarda da su ba, kuma ya rinka yi yana faɗansu kuma yana yi. Za a ce wannan abun bai dace ba, wani ya yi kaza, wannan faɗan da ake ba gibarsa ake ba. Kamar wani ya kunna rediyo ko? Na? Ah, to ba sai mu rinka zuwa da namu ba inda kalmujahir, kamar wanda yake bayyana bishurbil khamri, shan giya. A zo a fili a kafa tebur ana shan giya, mujahir ne, ya fito da fasikancinsa a fili. An gane? Tun ya tare titi ko ya tsaya, ko kuma su kafa teburinsu a bakin hanya ana wucewa ana kallon su suna shan giya. To wannan dan kacewa ne ya sha giya, ba kai gibarsa ba, saboda shi ma bai rufa ma kansa asiri ba, ko? Wa musadaratun nas, musadaratun nas shine waɗanda suke ƙwace haƙƙin mutane a fili, ko? Wato a fili ga haƙƙin ana kallonsa a fili, amma an ƙi a biya ka ko an ƙi a baka haƙƙin. Wannan musadara ce, na fata an gane. Tun ya danne haƙƙin mutane ya hana su. Wa akzul max, al-max wato wani abu ne wanda hukuma take da shi, amma sai ya canza daga abin da hukumar ta sa shi ya rinka cutar mutane. Asalinsa almaksu shine mai tara haraji, mai karɓan kuɗin haraji shine max. To har ma a wani guri annabi ya ce ba zai shiga aljanna ba. Don wani dalili ba zai shiga aljanna ba? Saboda yana canza abin da hukuma ta sa shi ya yi, sai ya nasa shi ma akai. To ya zama max. Misali harajin nan naira 500 ake karɓa, amma sai ya zo ya ɗora maka ya karɓi 1,000, 500 ɗin ya sa aljifinsa. To wannan annabi ya ce Allah ya tsine mishi. Ko kun gane? Shi yasa ya zama max. To shi ma idan yana yin wannan, in ka faɗa an maka, ba kai gibarsa ba. Ko ba ku gane ba? Ko kuma mai karɓan haraji ya haɗa baki da wanda yake ba da harajin. Misali 500 ake biya harajin, shikenan sai ya je ya buga nasa rasit ɗin daban, sai ya zo ya karɓi 300 sai ya baka. Idan an je rasit ɗin gwamnati ba inda aka rubuta, in an zo kuma an tambaye ka ga rasit an baka, ko? To wannan shi ma ya zama max, ba zai shiga aljanna ba. Sannan kuma annabi ya ce an tsine wa mai irin wannan halin. So sai a yi hankali waɗanda ake turawa su karɓi kuɗin haraji, ko? Saboda haka duk abin da za a yi, ka tabbata abin da gwamnati ta sa shi ka rubuta, kuma abin da gwamnati ta ce ka karɓa shi ka karɓa.
Kuma ka mayar mata da abin da ka karɓa. Idan ka cire wani abu a ciki, to shine ka zama maksu ko makas, duk ana kiransa da wannan da Larabci. An gane? Shine Laraba suke cewa allazi ya'khudhu rariba, mutumin da yake bugawa mutane haraji ta hanyar zamba, ba abin da aka sa shi yake ba, ta hanyar zamba yake, ko ya ƙara kuɗi ya riƙe nasa, ko ya rage kuɗi ya ba da takardar ƙarya, ita ce rasit ɗin ƙarya. Waɗannan abin da suke ci haramun ne. Sannan kuma manzo Allah ya ce Allah ya tsine musu albarka. An gane? A kullum an zo da abubuwa sai mutane su rinka cewa yau yayi zafi. Waye ne yake yin zafi? Yau yayi zafi. To waye yake yin zafi? Ba za ku faɗa ba dan ina gaban ku? In bana nan faɗa za ku. Yawa cewa malam yayi zafi. Ko jiya da muka yi magana wasu sun tashi a nan wai kansu ya kulle, saboda na ce duk wanda ya karɓi bashi da ruwa haramun ne, wai kansa ya kulle. Da duk kansa a buɗe yake, yanzu sai yanzu ne kansa ya kulle. Har a makaranta sai da aka je aka gaya mu karatun jiyan nan kai ya kulle. Na ce zai ci gaba da kullewa, ai sai ka shiga rami ma tukunna kanka zai kulle. Wallahi sai mutum ya shiga. Ba ni da amfani ni in ban gaya ma gaskiya ba, ba amfani wallahi in tsaya yi talla akan mai zan lallaba ka. Ba ni da aljanna, ba ni da gidan wuta, amma in gaya maka gaskiya kawai ka bi dan ka tsira. Yaushe zan zo ina lallaba ka? Nawa kake bani da zan tsaya ina lallaba ka akan me? Yadda annabi ya faɗa wallahi haka zan gaya maka. Gwamna kake ko sarki ko kai wane ne, abin da ya kamata kenan a gaya ma gaskiya. In za ka shiga aljanna ka shiga, in ba za ka shiga ba ka je ka shiga wuta. Ita ce gaskiyar magana malam. Yaushe za a tsaya ana ta maka abin da ba shi kenan ba? So yau makas ya shigo mai karɓan haraji, karatun ya iso kansa. Ai ba ku taɓa ji ba ko? Yawa, to kai ma ka shigo yanzu. Don haka idan state government ko federal government ko local government ta baka receipt na karɓan haraji, to ka tabbata abin da aka ce ka karɓa shi ka karɓa kuma shi ka mayar. Amma in ka haɗa baki da wani ka karɓi ƙasa ka ba shi receipt ɗin ƙarya, kai makas ne, annabi ya tsine ma. Ita ce gaskiyar magana, ba maganar sassauci. Allah ya tsine ma kuma sa'an nan mu maka sassauci, ba mu gaya maka tsinuwar ba sai ka je lahira ka ce ba a gaya ma ba. Ko me kuke gani? A ƙyale su? Ina, ko ka ce a ƙyale su ma wallahi ba za a ƙyale su ba, dan annabi ya riga yayi magana. Yawa. To wannan shine, idan an yi irin wannan zaluncin ya bayyana a fili, to idan wanda aka zalunce shi ya ce an masa kaza, to bai yi giba ba. Amma kai da ba a maka ba, ba abin da ya sa ka a ciki, ba ka da bakin magana, saboda ba a cuce ka ba. Amma wanda aka cuce shi ya samu ya faɗa. An gane? Wajibayatul amwali zulman, shine da ƙwace dukiyar mutane don zalunci. Ka tilastawa mutum sai ka cinye masa kuɗi da zalunci, ko don ƙarfin mulkinka, ko don ƙarfin da kake da shi, ko don ba zai iya kwata ba. Duk waɗannan suna faruwa. In gwamnati ta ga dama da ƙarfin tsiya ta karɓi kuɗi, in baka biya ba su maka abin da za su yi. Mai kuɗi kuma in ya ga dama ya sa ka aiki ya ƙi biya, kana lebura ya sha ta gini, kila ma kwangila yake ko nasa ne ginin, ku wuni tun da safe kuna aiki har yamma, sai ana gab za a tashi ya ce muku ina zuwa, in ya tafi ba zai dawo ba, ku ta jira har magariba, wanda kuma da wannan kuɗin za ka yi cefanen matarka. Yanzu matarka tana tan tana jira in an biya ka ƙarfe 4 ko 5:30, da nan za ka sai gari da ɗan magi ka isa gida a ƙarisa tuwon da daddare. Yanzu ya ƙi dawa. Zulman, masu kuɗi suna wannan, lebura suke cuta. Ka dubi dai yadda Allah ya girmama ka kai, amma ko dai ka yi girman babba na ƙotalo. Wallahi Alhaji mai naira, Ka zama babba na ƙotalo wallahi, lebura, madadin ka ƙara masa, amma sai ka ce masa kana zuwa, wallahi har sai ya sallar magariba a gurin baka dawo ba. To ko ka dawo gobe, ina buƙata ta biya? Kuma gashi kila ya gaya wa matarsa ya samu aiki, yanzu ya dawo magariba ba ko kobo. Duk kai ka jawo. Wallahi mu yi a hankali, irin waɗannan ƙananan abubuwa da ake kallon su kamar ƙanana, su za su kai ka wuta. Ka cuci wannan, ka cuci wancan, ka yi wannan, kana kallon kamar ka tsira, ba ka tsira ba. Lokacin ma ka faɗa. Don wani in ya shirya gadar zare wani ya hau, kenan sai ya ce ai mun burma shi. Kai ne aka burma ba shi ba. Shi kan ai yanzu ne ma yake daga sallar ka gobe kiyama. Wallahi kai ne ka burmu. Duk yadda za a yi kar ka yadda ka shiga lahira da haƙƙin wani. Idan kana jin ana cewa abin da yake jawo gosulo, ba a tambaya, ba a tafiya, mota ta tsaya cak har lagireton ta yi zafi ta buga, to wallahi haka za a maka a filin tashin alkiyama. Akwai waɗanda Allah ya cewa zai kawai a bar su can, ba zai yi hisabin su ba yanzu, saboda sun yi ciwa-ciwa, sun shiga gosulo, ba tafiya ba yin baya, suna tsaye cak, ba a san abin da Allah zai musu ba. Ka tattaro haƙƙin mutane kenan, kuma a banza. Duk ka gama komai, ka tafi ka bar abin da ka tara. Sai hajiya mai haƙori, su ne yanzu suka buƙe fiƙoƙi za su ci nama. Billahi lazi kana can a hannun mala'iku, ita kuma tana gyara zani da ƙaton gado ɗan Dubai, ta samu wani murjejen ɗan dako ta ajiye a gurin tana bashi abinci, kawai ta kwanta da shi shikenan. Kai dama shirme ne, kana nan kamar tsumma. Sai na faɗa. Ka tattara waɗannan abubuwa duk ka shiga lahira kuma ba a yi komai ba, ka cuci mutane, yanzu gari ya tsaya. Wallahi tallahi mu gyara, mu gyara tun daga yanzu, shine kawai abin da ya fi mana alheri. Cin dukiyar mutane da zalunci, zulman wa tawallil umurul batila, da jibintan al'amura na barna. Shi ma idan mutum yana jibintan al'amura na barna, in an gaya in an ce yayi barnar to yayi. Misali, ba ka da aiki sai haɗa yara suna rawa tsirara, ka gina gidan kallo, ba abin da kake sai lalata tarbiyyar al'umma, kana tara kuɗi kana sa mutane suna rawa tsirara. Tawallil umurul batila, ka jibinci al'amari munana, kana da club club, gidajen shan giya da inda ake abubuwan da ba su dace ba, kana lalata al'ummar tarbiyyar mutane. To idan an ce kayi wannan abun, ba wanda ya gibarka. Dan an kira sunanka an ce kai ne mai gidan giya, kuma kai kake sa samari suna rawa da 'yan mata tsirara, to dan an faɗi wannan ba wanda ya gibarka don kayi. Mala ya ce fa ya juzu, ya halatta zikiruhu, a ambaci wannan mutumin bima yujahiru bihi, da duk abin da ya bayyana. Abin da ka bayyana shi nan kowa yana ganin kana yi, to babu laifi wani in ya ambace ka da wannan abu. An gane? A yanzu ana cewa malamin nan mai wa'azi ko? Ba sai da ya zo ya bayyana wa'azin ba aka ambace shi, ai ba ka yi laifi ba dan ka ce mai wa'azin nan. An gane? To ɗan rawan nan shi ma rawan yake, ba ka yi laifi ba, ko ba a gane ba. Wani ma cewa yake ɗan ƙwallo ne, kuma yana yi ko ba ya yi. Wannan duka wanda ya bayyana abin da yake yi, ba a ce ka ƙago wani abu ba, abin da ya bayyana ɗin in ka ambace shi da shi fa ya jus, ya halatta. Wa ya harumu, amma ya haramta zikiruhu, ka ambace shi bi ghairihi, da wani wannan, sai abin da ya bayyana. Kada bayan ka faɗi abin da ya bayyana kuma ka ɗauko wani abin da bai bayyana ba.
To wannan in kai kayi haram, ko da ko yana yi don bai bayyana shi ba, kai ka san shi a ɓoye ko? Min al'uyubi, na daga laifuffuka, illa an yakuna li jawazihi sababun akhar mimma zakarnahu. Sai dai idan ya kasance wannan abin da bai bayyana ba yana da halarcin daga cikin sabubban da muka ambata a baya. Ai akwai abubuwa da muka ambata a baya ko? To watakila yanzu ya bayyana wani abu, amma kuma daga cikin abubuwan da muka faɗa na ɗaya, na biyu, na uku yana daga cikinsu. To shi ma don ka ambata wannan ba laifi ba ne. Ina fata an gane. Asadis, na shida, wadda shi ma don ka ambaci da mutum da shi ba a cewa kayi gibas, shine at-ta'rif, shine definition na mutum. Mutum yana da wani abu wanda an yi definition ɗinsa da shi, sananne ne da wannan. An gane? Sanannen abu ne, an riga an san shi da wannan abu. Idan ka ambace shi to ba za ka yi laifi ba. In ba ku misali, Malam Dakoro. Dakoro ai ba sunan mutum ba ne, sunan ƙauye ne, amma kuma ya yi fice da wannan sunan. To in ka ambata kawai ka ce Malam Dakoro, ba kai laifi ba, saboda sananne ne da wannan sunan. Amma in ka faɗi wani abu, Dakoro gajeren nan, a ina fito muku da abin dalla-dalla ne saboda kowa ya sani. To gajeren nan ba za ka iya faɗansa ba a gabana, to kar ka faɗa. In ka faɗa wannan giba ce. Koma dai menene, duk wanda ka ɗora a kai, to wannan ka shiga wani abu ne daban. Shine at-ta'rif, an san mutum da abu, in ka ambace shi da shi to ba a cewa kayi gibas. Fa idza kana al-insanu, idan mutum ya kasance ma'rufan, sananne ne, bi laqabin, da laqabi. Laqabi shine a rataya maka wani suna wanda laqabi ne, ba asalin sunanka ba ne. An gane? Shine an yi ma laƙabi da wani abu ko? Idan mutum ya kasance sananne ne da laƙabin wani abu, an san shi da haka, to in ka ambaci laƙabin ba laifi ba ne. Mala ya ce kal Amash. Amash, kuna jin ana cewa suna Amash ko? Kal Amash. Menene Amash? Shine ma'anansa shine fasidul aini, mutumin da idanunsa ya ɓaci, ko yana da hakiya, ko idanun ya tsiyaye guda ɗaya, ko wani abu mai kama da haka, to sai ana kiransa Amash. To sai zamanto sananne ne da haka, ana kiransa da Amash, amma ba sunansa ne na abin nan ba, kuma ya san haka, ya an kuma saba da haka aka san shi. To ba a cewa an yi me, ba a cewa an yi gibarsa. Wal a'raj, ko kuma a ce gurgu, shine a'raj, gurgu. An riga an san shi sananne ne, gurgu ne da haka, ana ma kiransa ko shi ma ana kiran kansa da haka. Idan ka ce gurgun nan, to ba laifi ba ne, saboda sanan da haka aka san shi ko? Na? Akwai wani wanda muka na sani cewa in an kira sunansa to sai an sa masa laƙabin gurgun, ko sana'arsa ba a kiransa da shi, amma in an ambaci sunansa sai an sa gurgu, kuma in baka faɗi wannan ba, ba za ma a gane shi ba. To irin wannan ba za a ce kayi gibarsa ba. Wal asam, wato ko kuma kurma, shi ma wannan laƙabi ne, don za ka samu mutum ba sunansa ne kurma ba, amma ana kiransa kuma da kurma. Ana yi ko?
To wannan shi ma ba a cewa gibarsa aka yi. Wal a'ma shine makaho. An gane? Wani ma sai ka ji an shafe sunansa a anguwa, an riga an san shi, a ce ku je gidan malam makaho. Kuma shi in an zo an faɗa a gabansa ma baya damuwa. To wannan dan an ambace shi an manta da sunansa, ba wani ba giba bace. Wal ahwal. To ahwal shine, bari in faɗi sifar saboda watakila za ku sama mun sunansa. Za ka iya samun wani idan misali za a biya shi bashi, yana bin bashi, misali za a biya shi, misali kuɗin naira 1000 ne. Idan ka haɗa 'yan naira ɗari ɗari da 'yan naira biyar biyar da 'yan naira ashirin ashirin da 'yan naira goma goma suka tada 1000, in ka haɗa su ba zai iya warewa ya ce maka wannan kaza ne, wannan kaza ne. Saboda haka sai ya dubulbulce ya kasa lissafa kuɗin. Me sunan wannan mutumin? Ina baka samu ba. Na Hausawa suna da sunaye iri daban-daban waɗanda mutane ba sa son a jingina musu su. Akwai wawa, da yawa baya son ka ce masa wawa. Akwai soko, baya son a ce masa soko. Akwai sakare, baya son a ce masa sakare. Akwai dolo, baya son a ce masa dolo. Akwai gabo, baya son a ce masa gabo. To yanzu shi wannan da muka ambata, a cikin wanne za ku sa shi? Gabo. To yanzu dai kun fahimta, akwai wanda kuma ya yi suna kamar yadda malam makaho ya suna, a rinka kiran mutum da malam makaho, ko kuma a kira da mutum gurgu, ko kuma a kira mutum da kurma. Akwai inda kuka samu wanda ya suna shi kuma malam gabo? A to me yasa kuka kawo shi? In dai ba a yi wa mutum laƙabi da wannan. Ba a iya laƙabi wa mutum da wannan, ko ana yi? An gane? To akwai kuma wanda haka kawai za a ce wani ya iya kasafi, shi ma Hausa ne. An gane? Wani mai kasafi ne, wani ko bai da kasafi. To me ake nufi da wanda bai da kasafi? Baka san kasafi ba? To kaga kenan mutumin da baya iya ajiye abu a inda ya kamata bai da kasafi. Amma mutumin da ya iya tsara abubuwa, komai nasa zaka same shi a tsare, to wannan mutumin yana da kasafi. To yanzu ba ka da kasafi ne yasa ka kasa ajiye naira goma goma inda take? Wannan shi ya kamata ka kira shi da marar kasafi, ba gaɓo ba. An gane? Don shi baya layin wawaye kai tsaye. An gane? Saboda mai mutum yake yi a ce masa wawa? Mutum kawai don baya gane abu sai a ce masa wawa? To ai yanzu yadda muke nan da ku, idan jarrabawa zan muku akan karatun da nake yi, ba dukkan ku ne za ku gane ba. To shi kenan yanzu ka zama wawa? Na? O bai taba jin kasafi ba? To, ala ayyati halin dai, shi ahwal wani mutum ne da wato hankalinsa baya idraki irin na mutane yadda suke idraki. Mana duk abin da aka zo da shi, mutane duk za su iya ganewa, amma shi sai an sha wahala yake iya ganewa. So bai da idraki na riskan abubuwa da wuri. Kuma a ƙarƙashin riskar ita ma ta karkasu gida-gida ne. Akwai wanda yake riska da wuri in kana koya masa, Akwai wanda baya iya riska da wuri, sai kayi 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 kayi, sai ya ga kamar duk 'yan ajinsa ma suna cewa har yanzu bai gane ba. Su so suke a ci gaba, shi kuma ana ta masa bayanin bai gane ba. Amma ana isowa inda zai gane zai ce eh ya gane. To akwai wannan. Akwai kuma wanda sai dai a yi haƙuri a tashi a haka ajin, don an biya masa ba zai bar kowa ya ci gaba ba, saboda shi kawai sai dai ya je ya samu wani su yi ta discussion daga baya tsawon lokaci sannan ya iya gane abu. To shi ma wannan ba za ka kira shi da wawa ba. Yawa, ita wauta shine ka zo da wani abu kishiyar hankali, ba hauka ba ce amma dai kuma kamar kana kusa, kamar rami ne yanzu da ka tsallaka gidan hauka za ka shiga, to amma baka tsallaka ba kana tsaye nan, saboda haka ba a ce ma mahaukaci ne kai, amma inda za ka tsallaka ka shiga to ka shiga gidan hauka. To wauta tana da nasa irin wannan. A wani lokacin kuma ana cewa ƙarancin hankali, ƙarancin hankali wannan shi ne. Na waɗannan wa gairihim da wasunsu ya ce jaza ta'arifuhum bi zalik, ya halatta ka ba da sanarwa da waɗannan abun da suke. Amma kuma sai ya ce wa ya harumu, ya zama haramun itlaquhu ala jihatin tanaqqus, haramun ne ka saki irin wannan sunan a bisa fiskar kawo masa naƙasu. Kaga waɗancan siffofi da muka faɗa cewa gurgu gurgun ne, cewa kurma ne kurman ne, cewa mai ido ɗaya ne ko idon yana da illa shi ne, ko kuma cewa makahon ne makahon ne, ba sifa ce wanda kai ka kawo ta don ka naƙasa shi ba, sifa ce wanda Allah ya yi masa kuma haka ake kiransa. Amma idan mutum ba hakan yake ba, sai ka ɗauko siffar kana son ka yaɓa masa saboda ka naƙasta shi, to fa ya harumu, wannan ya haramta. An gane? Yana da bambanci kai ta magana da mutum bai ji ba, ka ce kai kurma ne, wannan sigar tambaya ce baka iya tabbatarwa ba. An gane? Amma idan ka ce kurman banza, to shi kuma yana da bamban da cewa kai kurma ne. San kai kurma ne tambaya ce baka iya tabbatarwa ba. Amma in ka ce kurman banza, to banda ka rataya masa kurman ba kurma ba ne, kuma ka rataye banza a jiki. Saboda haka wannan tanakkus ne, ka kawo shi dan ka naƙasa shi, haram, ba a yadda da shi ba. Ina fata dai an fahimta. Yawwa. Walau amkana ta'ribuhu bi ghairi dhalik, da zai yiwu ka sanar da shi ta wata hanyar ba wannan ba, kana aula, da wannan shine yafi cancanta, kar ka kawo masa naqasu. Malai ce fa hadhihi sittatun. Zamu iya ci gaba ko zamu aje anan? So an ce lokaci ya zo, don haka zamu tashi akan fa hadhihi sittatun. Malam ya ƙirga maku guda shida, amma zai ƙara wasu bayanai a kansu.
Akwai wata baiwar Allah da ta ɓata kwana 3 ko 3 ba same ta ba, suna neman addu'a Allah bayyana.
Wata baiwar Allah ta wai ba a ganta ba, kuma ana neman a taimaka da addu'a Allah ya fito da ita. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya sa tana halin lafiya, kuma Allah Ubangiji ya dawo da ita. Sannan akwai mata masu ciki suna buƙatar addu'a, Ubangiji Allah ya sauke su lafiya, Allah ya sa a raba lafiya. Sauran dukkan masu buƙatu na alheri muna addu'a Ubangiji Allah ya biya ma kowa buƙatarsa ta alheri. Ubangiji muna roƙonka wannan ƙasa ka zaunar da ita lafiya ya Allah. Abin da ya damu wannan ƙasa muna roƙonka ya Allah ka kawar da shi. Abubuwan da muke ji da muke gani wasu na muni, Ubangiji Allah ka kawar da su. Masu yin wannan al'amari Allah ka shirya su idan za su shirya. Idan ba za su shirya ba Allah Tabaraka wa ta'ala kai maganin su ya Allah.
Ubangiji, ka saukar mana da albarka cikin rayuwarmu da addininmu da kuma iliminmu da dukiyarmu. Ka sa albarka cikin gidajenmu da matanmu da 'ya'yanmu. Ubangiji, ka shiryar da mu, ka shiryar da 'ya'yanmu, ka shiryar da matanmu, ka shiryar da dukkan al'umma. Muna roƙonka ya Allah Tabaraka wa ta'ala, waɗanda suke rayuwa cikin tsanani ba su da shi. Ya Allah, muna roƙonka ka ba su. Allah, waɗanda suke cikin tsanani ka yassara musu, ya Allah, ka ba su. Waɗanda suke cikin sauƙi, Allah, ka ƙara musu, ya Allah. Sannan muna addu'a Ubangiji Allah ya sa gwamnati ta biya 'yan fansho ko da sauran wasu mutane da suke da buƙatu, da waɗanda ake promotion babu implementation. Promotion without implementation I run. Ko ba haka ba ne? Saboda haka ayi implementation kuma ayi promotion. Allah ya sa ayi haka. Allah ya sa a gama lafiya. Allah ka yi riko da hannun jagorori bisa adalci, ka tilasta musu su yi adalci, ya Allah. Ubangiji, kai musu jagora. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.